Cin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya zargi gwamna Abba Kabir Yusuf da siyasantar da batun tsaro a jihar. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya roki gwamna Abba Kabir Yusuf da ya daina siyasantar da batun tsaro da ke damun jihar. Ya ce a halin da ake ciki kamata ya yi gwamnati ta mayar da hankali kan warware matsaloli da ke addabar Kano, musamman ta tsaro. Sanata Barau ya mayar da martani a saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook bayan gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta nemi a kama shi. A cikin saƙon da mai taimaka masa na musamman kan harkokin yada labarai Ismail Mudashir ya fitar, Sanata Barau ya shawarci gwamnati ya yi mamakin zargin da gwamnatin jiha ta yi cewa maganganunsa na iya kawo cikas ga ƙoƙarin da ake yi na inganta tsaro. Mataimakin shugaban majalisar ya ce rashin tsaro na sassan Kano na buƙatar haɗin kai daga dukkanin masu ruwa da tsaki. Sanata Barau ya kara zargin gwamnatin jihar, yana mai cewa kamata ya yi ta nuna bidiyoyi da take cewa ya yi kalamai da za su iya ta'azzara rashin tsaro. Ya ce an ji hankalin ofishin mataimakin shugaban majalisar dattawa kan karya marasa tushe da gwamnatin jihar ta yada ta bakin kwamishinan yada labarai Ibrahim Abdullahi Waya cewa mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawa ya yi magana da kan iya kawo cikas ga harkokin tsaro. Sanata Barau, wadda shine mataimakin kakakin majalisar ECOWAS, ya roki gwamna Abba Kabir Yusuf da ya tashi tsaye wajen gyara Kano a maimakon kirkiran karya. Ya ce kafin a lalata mulki, jihar mu ta Kano tana kusa da Lagos wajen bunkasa, amma rashin ingantaccen shugabanci ya lalata wannan. Muna da duk abin da ake buƙata domin dawo da martabar jihar, amma gwamna bai ɗauki mataki ba. Barau ya ce ya ba da tallafi mai yawa domin inganta tsaro, ciki har da motocin aiki ga dakarun rundunar 'yan sanda da mazaɓarsa. Ya kafa da cewa ya raba babura ga jami'ai da ke aiki a Kano ta Arewa tare da gyara sassan hedikwatar 'yan sanda da gina sabbin ofisoshi. Ya kuma tallafawa DSS da kuma samar da cibiyoyin horo na NSCDC a Gwarzo da na hukumar PSC mai kula da harkokin 'yan sanda da na hukumar lura da shige da fice na Bichi. Barau ya ce ya kuma saka fitilu masu aiki da hasken rana a dukkanin mazaɓarsa da wasu sassan jihar domin sauƙaƙa sintiri da daddare. Ya kara da cewa gwamnati ta yi koyi da shi maimakon yin zarge-zargen mara amfani. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.